Malamai sun kasa surorin Alqur'ani zuwa gida huɗu. Kashi na farko as-sab'u tiwal, kashi na biyu al-mi'un, kashi na uku al-masani, kashi na huɗu al-mufassal. Abinda ake kira at-tiwal, surorin da suka tsara ko waɗanne tsawo: Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul A'raf, guda shida kenan. Cikon na bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da al-Anfal da Tauba bi musabati sura wahida li'adam wujud al-basmalati bainahuma, saboda ba basmala tsakanin su kamar sura ɗaya. Waɗansu malamai suka tsallake su, suka ɗauko Suratu Yunus, ita ce cikon ta bakwai. Wannan zancen shi yafi inganci, cewa Suratu Yunus ita ce ta bakwai ɗin. Waɗannan ana kiran su as-sab'u tiwal. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anarsa ya zama malami. Man akhadha sab'a tiwal fa huwa habrun, ko kace habrun ko kace hibrun, duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin malami masani. Ma'ana mutumin da duk ya iya karanta su daidai kuma ya ƙoƙarin fahimtar ma'anarsu yana aiki da shi, to ya zama malami. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kashi na biyu shine al-mi'un. Al-mi'un dukkan ayar da dukkan surar da adadin ayoyinta ya ɗara 100, amma kuma ya wuce 100 amma bai kai tsawon waɗannan guda bakwai ɗin ba, sai ake kiransu al-mi'un. Daga nan sai al-masani, waɗanda suke dab da 100, 80 da wani abu, 90 da wani abu, amma ba su kai 100 ba, ana kiransu masani saboda yawan maimaita karatun su. Daga nan sai al-mufassal. Al-mufassal shine tun daga Suratul Hujurat zuwa min al-jinnati wan nas. To su ma malamai sun kasa su gida uku: akwai tiwal mufassal, akwai awsat mufassal, akwai qisar mufassal. To ko waɗanne suna da wata miza a cikin ulumul Qur'an, domin farkon abin da ya fara sauka cikin Qur'ani, kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna, su ne wato ainihin al-mufassal. Farkon abin da Allah ya fara saukarwa cikin Al-Qur'ani al-mufassal. Iqra tana cikin mufassal, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, duk suna cikin al-mufassal. Yace kuma tace a cikin su ba a ce ku yi sallah ba, ba a ce ku yi azumi ba, ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba, kawai abin da ake ambato wuta aljanna, wuta aljanna, dan tsoratarwa, dan a tattali zukatan ku din idan sun firgita sai a ce to ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, sannan kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. Inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya, ku yi sallah, ku daina sata, ku yi zakka, da mutane za su ce ba za mu daina ba. Amma sai aka ta kawo labarin wuta, labarin aljanna a cikin mufassal, daga Suratul Hujurat zuwa ƙarshe za ka yi ta ganin wannan labarin. Cikin Suratul Rahman abin da za ka gani kenan, cikin Idza Waqa'atul Waqi'a abin da za ka gani kenan, Al-Haqqatu mal Haqqa abin da za ka gani kenan, Idza sama'u shaqqat abin da za ka gani kenan, Idza sama'u fatarat, idza shamsu kuwirat, za ka yi ta ganin labarin. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa sawfa yuhasabu, wa can guda can duk maganar wuta, maganar aljanna. Har sai mutane sun razana, sun kuɗaitu da aljanna, sun tsoraci wuta, kamar sun yi tambaya, ya za mu gujewa wutar nan? Ta ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina kowan naye, ku daina damfara, ku daina ƙarya, ku daina nan kubarci da munafunci da hasara da kaza. Ya za mu shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku yi tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Za ku sa shiga aljanna. To abin da can wuni ke